Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 16. Ita ma har ta juya za ta dawo, ya ce, "I am not done with you, Miss Badi'a. Another gift of 100,000 naira from Sir Umar Bukola was added. Come forward and get it." Bayan ta amsa ta dawo ta yi shiru, sai bayan tafi da ihu ya kafa ya ci gaba. "A lady from Elizabeth Palace here won the year's improved speech with the required marks without skipping any. You are indeed an angel, Miss Zara Abdulkarim Kuru from the glorious Almunawwara Academy, Bauchi. This shows to us that Almunawwara Academy promote and produce capacitive, intelligent and amazing students. Zara Abdulkarim, come forward." A nutse ta ƙarasa, ta amshi award ɗin da gift ɗinta ta juyo. Muryar ce ta dakatar da ita. "Miss Zara again received 100K cash from Sir Umar Bukola. In addition to these members of the high table have the sum total of 200K for you, Miss Zara." A nutse ta amso ta dawo. Ihu hall ɗin ya saka, da ƙyar aka yi shiru. Zara na dawowa seat ɗinta ta yi hugging colleagues ɗin nata, kowa ya taya kowa murna, daga nan shiru ya biyo baya. Ci gaba da magana ya yi. "Again, we have the year's award to the glorious Almunawwara Academy. Participant from the school should come forward." Yes. Ƙarar kyamara kawai kake ji na tashi. Bayan sun amsa sun koma zaman su kenan aka ƙara kira. "People of time, people that have respect for time, being the first to arrive to the hall, the first one resume after the first break, and the last to resume after the last break. Your award and gift is ready. Al-Munawwara Academy again won this award. Congratulations, Al-Munawwara Academy." Su uku suka amsa sannan suka dawo. Bayan sun dawo aka fara fita. Da taimakon academic officer da Uncle Hashim suka kwashe gifts da award nasu zuwa mota, daga nan kuma suka koma wurin da suke. Bayan sun yi sallah suka yi wanka suka ci abinci, sannan suka ɗan huta. Sallar magariba suka yi, sannan suka ƙara yasuwa saboda gajiya. Ba su koma ba a ranar, saboda haka bayan dinner suka kwanta. Early morning suka naushi motar su sai Bauchi. School suka fara isa, daga nan suka ajiye gifts da sauran abubuwan kowace aka mayar da ita gida. Tana shiga ta tarar da mama tana zabga amai a ƙofar ɗakin, da gani ma ta jigata, da ƙyar take kakarin, kana ganin ta kaga gajiya da rauni. Da gudu ta rugo tana isowa gurin mama, duk wahalar da take ji lokaci ɗaya ya ɓace ɓat. Rungume ta ta yi ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. "Mama, tun yaushe ne baki da lafiya?" Cike da ƙarfin hali mama ta ce, "Taimaka na wanke bakina, zan ma koma ɗaki." A hankali ta sake ta, ta miƙe don ɗebo ruwan. Tana kuskure bakinta ta taimaka mata, suka isa ɗaki. Bisa gado ta kwantar da ita, daga nan ta fito ta tsaftace wajen. Ganin basket ɗin gidan Ammi ya tabbatar mata da abinci aka aiko. Tsakura ta yi ta isa gefen mama, da ƙyar ta ɗan ci three spoons, sannan ta koma. Ita ma ci ta yi ta dawo gefen mama ta kwanta. Ba ta yi aune ba, baccin gajiya ya yi wuf da ita. Cikin baccin ta ji mama ta ƙanƙame ta, firgigit ta farka ta juyo gare ta. "Mama, kina son wani abu ne?" "A'a," ta amsa tana kaɗa kanta, daga nan suka ƙara kwanciya. Ba su daɗe da kwantawar ba ta ƙara ƙanƙame ta. Wannan karon tana farkawa ta ji muryar mama a kunnenta. "Tashi Zara, za mu yi magana." Da sauri Zara ta miƙe tana fuskantar mama. "Mama, menene kike son faɗi haka?" "Zara, ba ni da lokaci isasshe. Ya zama dole na sanar da ke ni ɗin wace ce, saboda ina ji kamar ana ja na za a fita da ni waje." Ba ta kawo komai ranta ba, ta ce, "Mama, babu abun da zai faru. Buɗe wardrobe ki hau kan kujera, za ki ga jakar da na ɗauko daren ranar, ki fito min da ita, kin ji?" Ba tare da ta amsa ba ta ɗauko jakar tana miƙo wa mama. "A'a Zara, ki riƙe a hannunki, ban kuma amince ki buɗe ta ba, har sai ranar da kika ji zaman gidan kawunki ya ishe ki.
Ko kuma lokacin da waninsu ya yi ƙoƙarin cutar da rayuwarki. Ta ɗan yi shiru, yayin da zuciyar Zara ta riga ta karye da bayanin mama. Flashback, Abacha Estate, Abuja. Tun daga titin da zai sada ka da Abacha Estate, za ka tabbatar wa kanka wuri na musamman za ka dosa. Ga kuma wani ƙaton signboard da ke ɗauke da Abacha Estate make a roundabout. Wani makeken black gate ne, wanda tun da nake ban taɓa ganin irin shi ba, ko da kuwa cikin manya-manyan estate da ke birnin Abuja. Abacha Estate kenan. Hamshakin estate da in dai kana rayuwa cikin birnin Abuja ne, to ka san shi, sai dai ba kasafai za ka samu labarin wanda ya taɓa shigan shi ba. Estate ne da ya tsaru iya tsaruwa, an kashe kuɗi sosai wurin gina shi. Uwa uba ba kowa ake bari ya shiga estate ɗin ba, don kuwa hardly ka ga wani bare ya je. Sun keɓe kansu, kuma ba sa mu'amala da bare in ba larura ba. A cewar su iya su sun ishi kansu rayuwa. Wasu manya-manyan guards ne, wanda girman su kaɗai ka gani hankalinka sai ya tashi. Tsaye suke bakin gate ɗin, fuskokinsu tamkar ta shanu, babu fara'a ko kuma alamunta. Ga wasu irin kaki da suka sanya mai colour blue, da ƙyar na samu hanya don na shiga in ɗauko report. Masha Allah, Naira ta yi kuka cikin wannan estate. Wani titi na ƙara miƙewa, yayin da na yi arba da wani haɗaɗɗen mansion, wanda kai tsaye zan iya cewa fada ce ta wani mai sarauta. Abacha Estate. Ainihin sunan mamallakin wannan estate ɗin shine Muhammad Abacha, haifaffen garin Birnin Gwari ne da ke jihar Kaduna, amma asalin iyayensu Fulani ne na ƙasar Nijar. Alhaji Kabir Abacha da kuma matar shi Sa'adatu Fulani ne usul daga garin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Kiwo ita ce ainihin sana'arsu, kuma sun yi auren zumunci ne da Sa'adatu. Bayan haihuwar ɗansu na fari, wanda ya ci sunan kakansa Abacha, shi ne dalilin sayar da shanunsu suka dawo cikin Kaduna da zama. Bayan tattaunawa ta musamman tsakaninsu, suka yanke shawarar fara sayar da babur da kuma keke. Alhamdulillah, cikin ikon Allah, Allah ya buɗa musu sosai, sai dai tunda suka haifi Abacha, Allah bai ƙara ba su wani ɗan ba. Abacha ya taso ne cikin gata, kulawa ga uban soyayyar iyaye. Tun yana ƙarami Allah ya yi masa farin jini saboda tsantsar kyau da yake da shi irin na gani a faɗa. Ya yi karatun firamare ɗin da ba kamar iyayen shi ba da suka yi iya karatun allo. Bayan ya kammala secondary school ɗin shi kuma ya fara karatu a ATBU. Mechanical engineering ya yi saboda yana son ci gaba da kula da kasuwancin mahaifinsa wanda a yanzu ya bunƙasa sosai. A lokacin da yake karatun ne suka haɗu da Karima, diyar abokin babansa ne wanda kasuwanci ya kai shi Kaduna. Duk da cewa iyayen sun so ya koma tushe ne ya yi aure, ba su ƙi ba, kasancewar mahaifin Karima aboki ne na kusa ga babansa. Ba a daɗe ba kuwa aka yi musu aure. Bayan aurensu da watanni kaɗan, Baffa ya damƙar da kasuwanci a hannun ɗanshi. A lokacin kuma suka koma Birnin Gwari da zama, a cewar su za su fi samun nutsuwa. Abunka da zamani ya yi wa kasuwancinsa rijista da Abacha Automobiles. Lokaci ƙalilan Allah ya sa albarka a ciki, kafin ka ce me wuri ya sanu, ga kuma uban ci gaba da aka samu. A lokacin ne kuma Hajjati matar Alhaji Baba ta samu cikin farko, zo ku ga ɗauki wajensu da kuma iyayensu. Bayan wata 9 ta haife ɗanta mai suna Abubakar, kyakkyawa da shi kamar mahaifinsa, ga kuma farin jini da yaron ke da shi. Bayan shekara 2 da haihuwar shi, ta ƙaro ɗanta mai suna Umar, daga nan Uthman sai kuma Aliyu, wanda shi ne ƙarami cikin maza, daga nan Hajjati bata ƙara haihuwa ba. Dukkan yaran sun tashi cikin kulawa da kuma gata, ahali ya ginu, gashi suna matuƙar jin daɗin rayuwarsu. A lokacin da Aliyu yake aji 5 na firamare, Alhaji Baba ya ƙara aure. Ba su wani damu da auren shi ba, kasancewar ba su sanya damuwar wasu a ransu. Amarya Khadijatu ba ta yi dogon zango ba Allah ya yi mata rasuwa. Babban ɗanta Muhammad mai sunan Baffa sai ƙaramin Yusuf. Bayan haihuwar Yusuf ne Allah ya yi mata rasuwa. To da yake lokacin ita ma Hajjatu cikinta ya kusa haihuwa, kawai aka yi inducing labour ta haife shi kafin lokacin. Wannan karon mace ta samu, saboda irin farin cikin zuwan yarinyar suka saka mata suna Madina. Madina da Yusuf duka Hajjati da kanta ta shayar da su cike da so da ƙauna. Madina ta ga gata fiye da kowa cikin gidan, gatar kuwa ta ko'ina, tun daga wurin babban yayansu Abubakar har zuwa kan yayanta Yusuf, ga kuma soyayyar iyaye, duka kasancewar ta ‘ya ɗaya tilo da suke da. Madina ta yi karatun addini masha Allah, haka boko ba a barta a baya ba. Tun tana ƙaramarta, ba ta da ƙiriniya da rashin ji irin na yara. Bayan ta gama sakandare, yaya Abubakar ya samar mata admission a nan Kasu. Wasa-wasa tana karatu sosai har ta cinye semester ta farko.
Kowa ya yi farin ciki da ita sosai. Daga nan ne kuma ƙaddara ta sauya mata salo, haɗuwarta da Abdulkarim Kuru, wanda shi ma ɗalibi ne cikin makarantar, sai dai yana dab da gamawa. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a ƙarƙare a labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo.